A ranar 23 ga watan Maris ɗin watan da ya gabata na wannan shekarar ta 2025, an tsinci gawawwaki na wasu likitoci da sauran wato jami'ai na agaji na Red Crescent na Gaza, inda aka ɗora zargi ƙarar akan sojojin Isra'ila. Sai dai sojojin Isra'ila ɗin sun fito sun musanta wannan zargi, inda suka ce su ba su harbi kowa ba. Sai da sun fitar da wani rahoto wanda ya jirwaye mai kamar wanka, wanda ya bar alamomin tambayoyi, inda suka ce sun ga wasu motoci sun nufato inda suke fitilinsu a kashe da nufin za su kawo musu hari, sai suka buɗe musu wuta. Wannan ɗaya ne daga cikin kisan kiyashi wanda sojojin Isra'ila aka zarge su da yi wa mutane, amma kuma Isra'ila ɗin suka fito suka musanta ko suka alakanta hakan da kare kai. Sai dai a kwanakin nan daga jiya zuwa yau wasu rahotanni sun fito, ko in ce wani takaitaccen bidiyo ya bayyana wanda yake tona asirin sojojin Isra'ila ƙarara a fili, inda a cikin bidiyon aka ga yadda sojojin Isra'ila ɗin suka buɗe wuta akan motocin asibiti waɗanda ke tafiya fitilu a kunne, fitilunsu suna walwali alamun cewa ba ma a kashe waɗannan fitilu ba, amma tare da haka suka kashe musu, suka buɗe musu wuta. Wannan zalunci ne kuma ta'addanci ne. Asiri ya tonu, inda wani jami'i na majalisar ainihin wato ɗinkin duniya ya tona asiri, ya fito da wannan bidiyo, ya nemi a ɓoye sunansa kada a bayyana saboda jin tsoron abin da ka iya zuwa ya zo. An ce an samu wannan bidiyon ne a cikin wayar ɗaya daga cikin likitocin da aka kashe, wanda ya ɗauki bidiyon gabanin a kashe shi. Bari mu kalli wannan bidiyon wanda a cikinsa za mu ji jami'ai na waɗannan likitoci suna kalmar shahada, amma duk da haka sojojin Isra'ila suke ci gaba da kashe su, ba su ƙyale su ba sai da su kashe su gaba ɗaya, sannan kuma suka ainihin binne su, suka yi musu kabari guda ɗaya bisa zargin da aka ƙarfafa.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan bidiyo ya bayyana yake tona asirin 'yan mamaya, duk da yake sun kore a farko, yanzu kuma dole bayan da za su yi. Yanzu ma dai ba su fito sun karɓa kai tsaye cewa laifinsu ba ne, amma jami'an na Isra'ila sun fito suna, jami'an diflomasiyya na Isra'ila ko in ce mahukuntan ƙasar sun fito suna maganganun da suke nuni da ba da kariya ga waɗannan sojoji da ke faɗi, inda suka ce wai ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike akan al'amarin. Wannan yare ne na yaudara na su 'yan sandan duniya. In aka yi zalunci ko aka wani ta'addanci sai a ce za a yi bincike, amma in banda haka abu ne a fili ga Bayani nan ya fito ƙarara cewa sojojin su ne suka yi wannan kisan kiyashi. Me zai hana su ɗauki laifukan su, ko ma su ce za su hukunta waɗanda suka hakan a cikin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi? Sai dai kada ka sa ran haka kwata-kwata daga ɓangaren su. Idan sun yi ma kuma ba zai burge ka ba, za ka kalli hakan a matsayin siyasa da yaudara, domin ko kisan kiyashin da suke a Gaza a kowane rana, ya adadin rayukan da suke girbewa ya fi adadin likitocin da aka kashe. Misali, a yau kaɗai rahotanni sun nuna cewa sojojin Isra'ila cikin awanni 24 daga jiya zuwa yau sun kashe sama da mutum 60, sun raunata sama da mutum 100. Sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe tsofaffi. To waɗannan su ne za su ce za su yi bincike akan kashe likitoci mutum 15. Ba shakka wannan wata siyasa ce, wata yaudara ce. Allah muke roƙo da ya ba Falasɗina mafita, ya saka musu zaluncin da ake yi musu. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine saƙon Abu Ubaida zuwa ga gwamnatin Netanyahu game da fursunonin yaƙi. Sakon nasa ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ta yanke hukunci ta sanar da cewa za ta faɗaɗa aikin soji a wasu yankuna na Gaza, inda ta ce mazauna wannan yankuna su tashi. Hakan ce ta sa Hamas suka fitar da sanarwa cewa waɗannan yankuna da suke ikirari da mutane su tashi daga wajen za su yi aikin soji, to fa a nan rabin fursunoni suke, kuma ba za su kwashe su daga wajen ba. Duk abin da ya je ya zo, alhaki na rayukan waɗannan wato fursunoni ya rataya a wato kan sojojin mamaya. Bari mu karanta muku tarjamar maganar Abu Ubaida wacce aka yada ta a rubuce. Yake cewa rabin fursunonin makiya da ke raye suna nan a yankunan da sojojin mamaya suka nemi mazauna yankin su tashi daga ƙarshe. Mun yanke shawarar rashin canjawa waɗannan fursunoni waje tare da barin su ƙarƙashin tsaro mai tsanani, amma kuma yana da hatsari sosai ga rayuwarsu. Idan makiya sun damu da rayuwar fursunonin nan, to su gaggauta amincewa da a tattauna domin kwashe su ko sakin su su shaƙi iskar 'yanci. Wanda ya gargaɗi ya yanke hanzari. Gwamnatin Netanyahu ce ke da cikakken alhakin salwantar da rayuwar fursunoni. Inda a ce ta damu da su, to ta kiyaye yarjejeniyar da aka cimma a watan Januwari, kuma wataƙila da yanzu haka da yawa daga cikinsu suna cikin gidajensu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan saƙonni na Abu Ubaida suna nuna mana abubuwa kamar haka. Abu na farko shine wato 'yan gwagwarmaya suna nan da ƙarfinsu, suna nan da makamansu, kuma sun yi shirin ko ta kwana. Yanayi ya nuna cewa 'yan gwagwarmaya na gargaɗar Isra'ila ne kan shiga wannan yanki, cewa idan sun shiga za a gumurzu, shi suka ce za su ba da tsaro a kan waɗannan fursunoni, amma kuma duk da haka fursunonin rayuwarsu tana cikin hatsari. Hakan ce ta sa wala Allah da Isra'ila ta ja baki ta shiru, kuma Netanyahu bai ɗauki zafi irin na baya ba wanda ya fiye cewa za mu je mu riƙushe su lokaci guda, domin bai san me za a je a tadda ba, sai sun shiryawa abin. Don haka hasashen da nake, matuƙar Isra'ila ta yanke shawarar kutsa ta karɓo waɗannan fursunoni a waɗannan yanki da ƙarfi, wanda wannan shine abin da Netanyahu yake ta yi ba tare da nuna ko in kula game da fursunonin yaƙin su da ke hannun Falasɗinawa ba, to fa abin da zai faru a yankin ba mai daɗi ba ne. Ta iya yiwuwa abubuwan da suka faru tsawon shekaru 2 cikin wannan yaƙi su ƙara maimaita kansu na ainihin wato tarwatsa tankoki da halaka sojoji. Suna iya ganin abin mamaki, domin dama tun farko ba su yadda sun yi kutsen kan tudu ba, suna yin ta jirgin sama ne bayan dawowa wannan yaƙin a wannan shekarar ta 2025. To idan suka yi, to fa 'yan gwagwarmaya suna riƙe da makamansu kuma suna da ƙwarewarsu tana nan ta iya yaƙin kan tudu. Da haka abubuwan da za su faru ba za su yi wa Isra'ila daɗi ba. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da na fahimta a cikin maganin Abu Ubaida. Abu na biyu shine wato yana ƙoƙari ya amfani da wannan damar wajen matsin lamba ga Isra'ila ta amince a tattauna domin kuɓutar da jinanan Falasɗinawa. Wala Allah in bai damu da mutanensa ba, talakawan ƙasar da sauran 'yan siyasar ƙasar da sauran 'yan diflomasiya na duniya za su kalli abin a matsayin wato jefa rayuwar waɗannan fursunoni a cikin hatsari. Hakan zai masu matsin lamba wajen su dawo su amince, su tirsasa Isra'ila su amince a tattauna, kamar da Abu Ubaida ya ce idan suna damu da rayuwar fursunoninsu to su amince a koma teburin shawara. Duka a yunkurin Hamas na ganin an dakatar da wannan yaki wanda ya ɗauki lokaci na girban rayukan Falasɗinawa tare da raunata wasu, game da jefa dubannai a cikin yunwa, wanda a halin da ake ciki yanzu hukumomin agaji da hukumomin lafiya da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam suna cewa sakamakon ba mai kyau ba ne. Gaza tana cikin mawuyancin yanayi, matuƙar ba a gaggauta kawo ƙarshen wannan matsala ba to akwai barazanar faɗa cikin ciwon yunwa mai tsanani a cikin wannan yanki. Don haka an zalunci Falasɗinawa, an musu rashin jin kan da ko Hitler bai aikata ba a duniya. Don haka wannan laifi ne na yaƙi aikata wanda duniya ba za ta yafe ba, tarihi ba zai taɓa mantawa ba, ba zai yafe ba har zuwa tashin alkiyama. Wanda muke ganin wannan yana ɗaya daga cikin sababban wasu abubuwa da za su faru manya-manya na ban tsoro a duniya a nan gaba, kuma sakamakon abubuwan zai kare ne akan 'yan mamaya da waɗanda suke mara musu baya da waɗanda suna da damar su taimaka suka ƙi taimaka suka sawa abin ido. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin Wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.